Sai ka danna ƙararrawa domin samun sanarwa idan mun uploading na sabbin bidiyon. Mun gode.
Zargin ya hallaka kansa ta hanyar rataya, lamarin da kawo yanzu ba a kai ga sanin ko menene musabbabin faruwarsa ba, tunda dai shi wanda ya mutum ba ta yadda za a yi a masa tambayar ba a san ko menene ya faru har ya aikata wannan aika-aika. Sai dai waɗansu rahotanni sun bayyana cewa ƙila dai ko an sanya shi wani aiki ne a cikin gidansu ya fusata, ko kuma zuciyarsa bata kwanta da wannan aiki da aka sanya shi ba. Wannan dalili wasu ke zargin shi ne ya kai shi aikata wannan aika-aika. Wannan lamari dai ya faru ne a wannan rana ta Laraba a unguwar Yayari da ke nan cikin garin Hadeja a jihar Jigawa, inda al'ummar wannan unguwa suka tashi da abin wannan al'ajabi bayan da aka tsinci gawar wannan matashi a rataye. ASP Aminu Zubairuddin shi ne kakakin rundunar 'yan sandan jihar Jigawa, ya kuma tabbatarwa da shirin na zaune faruwar wannan al'amari. Sai dai ya ce yanzu haka ana nan ana ci gaba da gudanar da bincike kan faruwar wannan al'amari, kuma da zarar sakamakon binciken 'yan sandan ya fito za su kira mu domin su yi mana ƙarin haske.
A yau a garin Hadeja muka samu rahoton cewa wani yaro mai suna Ahmad Abdulkadir da kimanin shekara 14 ya rataya wuyarsa wacce ta yi sanadiyar rasa ran shi. 'Yan sanda an je an ga wannan yaro, kuma a halin yanzu muna bincike, ana sa a tabbatar da me yasa wannan yaro zai aikata irin wannan laifi. Insha Allah muka samu ƙarin bayani za mu sanar da mutane.
Kuma tuni aka yi jana'izar wannan matashi kamar yadda addinin Musulunci ya tanadar. Allah Ubangiji ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe ya kuma tsare mu da aikata aikin da na sani. Mai sauraro, shirin na zaune bai gagari ba ke zuwa muku daga.